بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mamu wannan rana mai albarka a cikin wannan wata mai albarka, abin alfahari ga dukkan musulmin duniya, wanda yana cikin ashhurul hurum. Bayan kasancewar shi haka, kuma muna cikin wasu kwanaki guda 10 masu alfarma, masu daraja, maɗaukaka, wanda Allah ta'ala yake zuba albarka a cikinsu, su ne kwana 10 na Zulhijja. Alhamdulillahi, mun gode ma Allah, yau dukkan alhazanmu na duniya gaba ɗaya suna Mina. Yau ake ce ma yawmut tarwiya. Wannan rana yawmut tarwiya, dukkan alhazanmu gaba ɗaya suna garin Mina, sun fara gabatar da aikin haji, wanda dama daga yau ne ake fara shi, a je a kwanan Mina. Wannan rana rana ce mai ɗimbin tarihi tun kamun zuwan musulunci take, wai tun kamun zuwan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam shi ya asasa irin wannan ranar. Wasu malaman kuma sun ce a yau tarwiya tana ne ba ranar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yake tunanin me Allah ya ce yanka ba, a ranar da ake shayar da alhazai ruwan Zamzam. Alhamdulillahi, ko dai wani kauli aka ɗauka, in ma a ɗauki wancan kaulin na sayyidina Ibrahim yana tunanin menene ake aka ba shi umarni da yayi wurin yanka ɗan shi, dai Allah ta'ala ya ce mashi ya yanka ɗan ɗan shi, yayi tunani, yayi tunani, yana ne wannan tunanin ko wannan abun shin daga Allah ne ko daga shedan ne? To wannan tunanin da yake yi shine at-tarwiya, ma'ana at-tafakkur, tunanin da yake. Allah, karatun Alkur'ani, duk nau'in ibada da ka iya kai ta yi a wannan ranar. To rana ce, rana ta alfahari ga dukkan musulmin duniya, rana ce ta farin ciki ga dukkan musulmin duniya, kuma rana ce ta sabkar rahama Ubangiji Allah. Domin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa Ba a taɓa ganin shaidan ba ya kiɗime, ya ruɗe, ya rasa inda zai sa kanshi, yana wayo wayo irin ranar Arfa. Aka ce, ya Rasulullah, ce me yasa? Ya ce irin yadda yake ganin rahama Allah na sauka wurin bayan shi, irin yadda yake ganin Allah na afuwa ga bayan shi, amma shaidan yana yanke ƙauna, yana ganin to shi ai bai ma da jama'a, bai ma da ala wanda zai ja aikata ya Allah ke yaye ma bayan shi a wannan ranar. To nan shaidan kuwa yake wayo kuwa. To alhamdulillah, kuma sai muka samu hadisi wanda ainihin ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, kira da amincin Allah, ya ruwaice shi. Ainihin sahabi ne wanda yake sananne, wanda kuma hadisin Buhari da Muslim sun ma ruwaice shi. Manzo cewa man sama yawma arfata ko sawmu yawmi Arfa yukaffiru ainihin sanatai, yukaffiru sanatai. Azumin ranar Arfa yana kankare laifuffuka na zunubai na shekaru 2. A sanatul madiya, shekarar da ta wuce, wal mustaqbala, da shekarar da za ta zo. Wannan shekarar ai Zulhijja ne, sauran kwana nawa shekarar ta kare? Bai wuce kwana 20 ko 21. To wannan wata 11 ɗin da kwana 10 ko kwana 19, to shine sanatul madiya, shekarar da ke gabanmu, wadda in mun karkare Zulhijja za mu ga Almuharram ya kama, in Allah ya kai mu da rayuwa. To ita ce kuma ita ce as-sana al-mustaqbala. To duk mutumin da ya azumi ranar Arfa, Allah zai yaye mai zunuban wannan shekarar da suka wuce, kuma ya yaye mai zunuban shekara mai zuwa. To alhamdulillah, idan an ce ya biya ga zunubai, ma ba fata wal mu'ammalu ghaibun wa laka sa'atu allati anta fiha. Abin da ya wuce ya wuce, mun san abin da muka yi ma Allah, amma aikin da za mu yi gobe ya sani, aikin da za mu yi jibi ya sani, balle sati mai zuwa, balle wata mai zuwa, balle jumlar shekara gaba ɗaya. To idan ka ji manzon Allah ya ce Allah ya yahi, to Allah zai kiyaye mu daga aikata kurakuran. Kaga wannan ba karamar rahama bace ba. Shekarar ta wuce an yayi, duk abin da ke tsakaninka da Allah ya yayi. Shekarar za ta zo kuma Allah ta'ala zai tsare ka daga barin saba mashi. Mu ba masumai ba ne ba, saboda mu mutane ne, annabawa su kaɗai ne masumai, amma za mu zama mahfuzai. Allah ya ba mu kiyayewa ta musamman, wanda duk abin da bai so to bai kai mu mu gani, bai kai mu ma'aikata, bai kai mu mu ci, balle ne. To wannan shine kiyayewa ko kankarar zunubai na shekara wadda aka ce za ta zo. To alhamdulillahi, ga mu gobe ranar Asabar, kuma gobe ranar Arfa, amma maganganu na ta yawo a social media, ana ta yada cewa ba a azumin gobe. Wannan mutane suna kawo wa mutane matsala, mutane na haifar da matsala ga al'umma. Idan al'amari ya zo, da ana barin malamai kaɗai su yi magana akan abin da ya shafi addini, da kowa ya huta. To in matsalar mu yanzu, kowa sai ya soka baki ga addini, da wanda bai sani ba, da wanda bai sani ba, da wanda bai sani ba, wanda ba ya sani ba ka jan bakin shi. Idan hadisi ya zo, sai na Rasulullahi ya faɗe shi, gaban malamai magabata su yi hukunci. Duk mutumin da bai yarda da hukuncin sahabbai ba, ai bai ga manzon Allah ba shi. Wanda bai yarda da hukuncin tabi'ai ba, ai bai ga sahabbai ba. Wanda bai yarda da tabi'i tabi'in ba, ai bai ga tabi'ai ba. Mu da muke yanzu karnin wallahu a'lam, wannan karnin sunan karnin mu wallahu a'lam, Allah shi ya san wanda ya tsira. Amma manzon Allah bai tsarkake wannan karnin namu ba. Karnin da manzon Allah ya tsarkake ce khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Ya maimaita thumma alladhina yalunahum so biyu, ko ya maimaita thumma alladhina yalunahum so uku. Ala ayyata halin, in so biyu ko so uku mu ciki.
Idan manzon Allah ya magana, to a fahimci maganar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, Allah ya sanya mai tsananin kishi na addinin musulunci. Duk abin da manzon Allah zai ɗora sahabbai a kan shi, to yana ɗora su ne bisa wata turba wadda za su kyamaci wani abin da ba addinin musulunci ba. Amma idan tahiya ta yi tahiya, manzon Allah ya ga sun fahimta, kowa ya fahimta, ya ƙyale kowa ya tafi. Idan ban manta ba, farkon musulunci manzon Allah ya ce, na hana ku ziyarar kaburbura, kada wanda ya ƙara zuwa ziyarar kabari. Aka kulle ziyarar kabari gaba ɗaya, ba a zuwa ziyarar kabari. Me ya sanya? Saboda a wannan lokacin ana jin tsoron idan ana zuwa ziyarar kabari ba tare da musulunci ya yi kane kane cikin zuciya ba, wani na iya bauta muku kabari. Sai manzo Allah ce kada a ƙara. Manzo Allah ya tarbiyya, ya ta tarbiyya, ya ta karantarwa. Lokacin da ya ga sahabbai sun ƙoshi, sun fahimci addini, sun gane Allah, sun gane hanyar Allah, sai ce to kuntu na haitukum an ziyaratul quburi ala fazuruha. Da na hana ku ziyarar kabari, to amma yanzu na ba da iko kowa je ziyarar kabari. Me ya sanya? Saboda wanda zai je ziyarar kabari yanzu zai je ma mamaci addu'a, Allah ya gafarta mashi, Allah ya gafarta mashi, ba mai zuwa ya bauta ma kabari. An fahimci wannan. To ire-iren waɗannan hadisan na manzon Allah suna da yawa a cikin maganganun manzon Allah. Wannan hadisin na rashin zuwa, na rashin yin azumi ranar Asabar, wanda Busu ainihin Busra as-Sulami ya ruwaita, wanda ina ga Imamu Hakim ya ruwaice shi, sauran marwaita sun ruwaice shi. Manzon Allah ya ce la tasumu yawma sabti, kakku yi azumi ranar Asabar, sai in za ku yi Juma'a sannan ku yi Asabar. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, saboda ya ce saboda rana ce ta Yahudawa da rana ce ta Nasara, ba ni son ku riƙa girmama wannan ranar tasu. Sai manzon Allah ya hana yin azumi a wannan lokaci. To amma da abu tahiya ta tahiya, tahiya ta tahiya, sai ga hadisi ya tabbata. Ummu Salama, Allah ya da matan manzon Allah ce, ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuksiru sawma yawm as-sabt wal ahad. Manzon Allah na yawaita yin azumin ranar Asabar da ranar Lahadi. An tambaye shi kuma aka ce ya Rasulullahi, saboda me? Yace a ranar Asabar da ranar Lahadi ranar idi ce ta Nasara da Yahudawa, so nake ni in saba musu in riƙa azumi a wannan lokacin. Su suna murna ne kuma ina azumi. To kai da kace kada a yi azumi ranar Asabar, ka san da wannan hadisi? Ya kamata kamun mutum ya yi magana ya yi bincike. Kuma da manzon Allah ce la tasumu, kakku azumi ranar Asabar, wannan hani wani irin hani ne? Hanin haramci ne? Kamar wala ta karabu zina ne? Ko hani ne na karhanci? Wannan zaka ban malaman usulul fiqh su yi bincike a kai. To wannan hani duk malaman duniya sun ta akan wannan la tasumu yawma sabti hani ne na karhanci. Haka Imamu Ahmad ya tafi, haka Imamu Shafi'i ya tafi, haka Imamu Abu Hanifa ya tafi. Amma Imamu Maliku ya tafi akan cewa ya halitta a yi azumin ranar Asabar, saboda waccan illar da ake gudu ta kau. Yanzu musulmai sun san menene musulunci, ba maganar su girmama yahudanci ko su girmama nasaranci ko abin da ya kama da wannan. Yasa sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba da daman cewa a yi azumi ranar Asabar, a yi azumi ranar Lahadi. Manzon Allah na azumi ranar Asabar, yana azumi ranar Lahadi. Wannan babu wani hujja da wani zai zo ce maka kada ka yi azumi ranar Asabar. Idan ma ka ɗauki hadisan kawai akan cewa kakku yi, kakku yi, to kuma ka dawo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke kwaɗaitar da mu azumin ranar Arfa. Ai manzon Allah ya horo, ya yi horon ai azumin ranar Arfa. Kuma idan mutum bai san abin da ake ce ma usulul fiqh ba, shi usulul fiqh ana lura da Mai wani aiki ne ahdasu fal ahdas? In an ce ahdasu fal ahdas, abinda manzon Allah ya faɗa lokacin da aka yi hijira da shekara 1, idan aka samu manzon Allah ya ƙara wata magana bayan hijira da shekara 3, to magana ta shekara 3 ta ƙara wata shekara 1. Idan mun lura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji sau ɗaya a rayuwar shi. Aikin haji ɗaya manzon Allah ya duniya. Shekara ta 9 manzon Allah ya aikin haji a nan hilin Arfa. Bayan ya dawo ya kwana kwana 81 bayan aikin haji manzon Allah ya rasu. To idan har manzon Allah ya faɗaitar mu da yin azumin ranar Arfa, to ka tsaya ka lura wannan horon da manzon Allah na mai azumin ranar Arfa da wancan halin kafi azumin ranar Asabar, wane ne ba sabuwar magana ce tsohon magana? In dai so ɗaya manzon Allah ya yi Arfa, to babu shakka kawai da ya ce mai azumin ranar Arfa ya kwadatar da mu, to ka san wannan magana yanzu kanta ake. Wancan magana kuma tsohon magana ce. To shi kuma magana idan ya yi magana sabuwa kuma aka zo ga tsohon magana, to malaman usul fiqh suna da abin da ake cewa an-nasikh wal mansukh. Kamar yadda Alqur'ani ke da nasikh da mansukh, ma nasakhna min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithlaha, to shi ma hadisi na da irin wannan. To da haka dan Allah muna kira ga yan uwanmu mu bar ruɗar jama'a. Idan manzon Allah ya yi bayani, kamun mutum ya yada, ya je ya binciki malamai game da al'amarin. Shin manzon Allah da ya ce kada a yi, shin haramun ne? Ya ce in abu makaruhi ne ma, in wani ba da maka ce mai laifi, abu nan makaruhi ne sai wani yayi, to ka ce mai laifi? Haramun shi ke laifi, haramun shi ke laifi. Zaka ɗan uwa, duk wanda Allah ta'ala ya ba ikon yin azumi gobe, Allah Ubangiji ya ba mu ikon yin azumi gobe. Kada mu tsaya mu saurari maganar wani ya rudar da mu, kada mu bar wannan babban fadala da manzon Allah ya ce za ta kankare mu zunuban shekara 2. Baka da rana ɗaya mai kankarar zunuban shekara 2 in ban da yau Arfa. Rana ɗaya ce amma sai ta kankare ma shi zunuban shekara 2. In ban da yau Arfa babu wannan ranar. Za ka mu yi da gaske. Innamal a'malu binniyat, innamal a'malu binniyat. Kada mu rudu ganin wasu masu maganganu su yi magana su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza. To manzon Allah sallallahu ta'ala ya tabbata ya yi azumin ranar Asabar, ko manzon Allah ya yi azumin ranar Lahadi. Wannan shi ke gwada cewa wannan hadisi, kamar yadda wancan hadisin yake wurin malamai su Imamul Baihaqi, su Imamu Hakim, su Imamu Ahmad sun rawaito shi, to shi ma wannan hadisin Imamul Baihaqi, Imamu Ahmad, Imamul Hakim da makamantansu sun rawaito shi. To in dai kuma wancan ya rawaito, wannan ya rawaito, to wannan lalle zai sama nasu akan wancan, shine mansukh. Allah ya taimake mu. Da haka yau Arfa rana ce mai daraja, rana ce mai girma, rana ce wadda Allah ta'ala ya yi ma musulman duniya wata irin baiwa. Ko ba komai, ran nan addini ya cika. Domin ran nan Allah ya sauka ma manzon Allah: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Wannan aya, ko da suran madaniya ce, to amma ita wannan aya an saukar da ita a Makka, kuma an saukar da ita nan Arafat. Babu shakka rana ce wadda Allah ta'ala ya yi mamu babban baiwa, ya cika addini gare mu, kuma ya mamu babban ni'imar da babu kamata. Har ma malamai na faɗa, ita wannan aya tana da wata khususiyya ta musamman. Inda ta sauka, a wurin da ta sauka, a lokacin da ta sauka, a wanzan Allah tare da sahabbai, a wannan wurin babu mushriki ko da a Arfa ne.
Arafat. Ai wannan shekarar ce dama manzon Allah bai yi aikin hajji ba sai wannan shekarar. Shekara ta takwas da manzon Allah ya fito Makka, aikin hajji ya zo, to sai ainihin aikin hajji, mausim na aikin hajji sai ya dace da ba Zulhijja ba ne ba. Shi sa manzon Allah sai ce sai na Abubakar ya zama amirul hajji. Da manzon Allah ya yi aikin hajji a wani wata wanda ba Zulhijja ba, kuma Zulhijja ya zo, manzon Allah ya ƙara yin wani aikin hajji a cikin Zulhijja, da an samu baraka da rabuwar kan musulman duniya. Da za a riƙa hajji a cikin watanni, a ce to ni na je aikin hajji amma ba na Zulhijja ba, na wata kaza. Wani ce ani na Zulhijja na biya. Kama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai tabbatar da zuwan shi a wurin da aikin shi a wurin, to duniya gaba ɗaya za ta karanta, za ta samu karatu na musamman. Sai yake zuwa, sai ya aika sai na Abakar, Allah ya kara mashi yadda, shine amirul hajji. Da shekara ta kewayo, sai aikin hajji ya kama a cikin watan Zulhijja, ko manzon Allah ya je 1 ga wata, 2 ga wata, 3 ga wata, 5, 6, 8 ga wata manzon Allah ya je Mina, 9 ga wata manzon Allah ya je Arafat. To shine manzon Allah wannan rana aka saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Har manzon Allah ya huɗu ba mai tsawo wanda ya ban kwana da musulman duniya, wanda manzon Allah ke ga mu duniya: inna zamana qad istadara kayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atun hurum. Manzon Allah ce to zamani wa ya kewayo kamar yadda Allah ya ce. Manzon Allah shi ya saita zamani, shi ya gyara zamani, ya daidaita watannin zamani. Muka san Almuharram shine wata na ɗaya, muka san Zulhijja shine wata na ƙarshe. Manzo Allah shi ya saita shi, ce shi yasa ce inda zamana qadista dara, zamani ya kewayo ya zagayo ka hayatihi, kamar yadda yake yau ma khalaqallahu samawati wal arda, ladda Allah ya halicci sama da ƙasa na ma haka ya shirya zamanin shi. To sai da manzon Allah wannan zamanin ya zo daidai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a hilin Arfa, ya yi tsayuwan Arfa, manzon Allah ya ban kwana da musulman duniya, sannan manzon Allah ya koma gida, sannan manzon Allah ya rahama. Da babu shakka rana ce ta farin ciki, rana ce ta murna ga dukkan musulman duniya. Amma ya inganta cewa a cikin Sahih Buhari da Muslim, wani bai hude ya ce masa na Umaru, yake ce ma Umaru: ya amirul mu'minina, ya kai sarkin mu'minai, fil Qur'ani ayatun, a cikin Alqur'ani ko wata aya, law alaina unzila ahlul kitab lattakhadna dhalika al-yawma ida. Da mu aka saka mu wannan aya, da wannan rana mu ranar idi ce wurin mu. Sai ce wace aya ce? Sai ce Allah ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sai na mare ce ai wannan ranar, wannan ayar mun santa, wannan ranar mun santa, wannan wurin mun san shi, muna tsaye da manzon Allah aka saukar da shi. Dan ya gwada mai cewa musulunci ya yi kowa kula da al'amarin da shafi musulunci. Haka sun riƙe ranar, sun san wurin, sun san lokacin da aka yi abin. Da haka rana ce ta alfahari, rana ce ta farin ciki da kowa da kowa, kuma rana ce wadda Allah ta'ala ke sabkar da rahama shi, rana ce wadda Allah ta'ala ke yaye ma bayin shi. Da haka sai mu yi ƙoƙari wannan rana mu kasance mun kula da azuminta. Alhamdulillahi, a wannan kenan abin da shahi azumin yawmu Arfa. Sannan kada mu mance da wani abu ɗaya, raya daren sallah. In an ce yawmu Arfa yau da daddare, to gobe sallah idi, to raya daren idi. Wannan daren da ke gabanmu na idi, duk mutumin da ya tsaye raya shi, Allah zai raya zuciyar shi lokacin da zukata ke mutuwa. Za ka kan mu shantake, kar mu saki jiki, mai ta wasu al'amurra a wannan daren, mu shagaltu, mai ta wasanni, mu rafkana akan barin yin ibada a wannan dare. Allah ta'ala na da wani tanaji na musamman ga dukkan irin bayan da ke raya irin wannan daren. Da haka yan uwa, bayan mun azumci wunin, to shi ma daren mu raya shi da nau'in ibada. Wanda Allah ta'ala ya ba ikon ya karanta Alkur'ani ya karanta, wanda istighfari yayi, wanda zai hailala yayi, wanda ya salati ga annabi yayi, Wanda zai kama salloli yayi duka ga abubuwa na nau'i daban-daban na ibada, wanda duk abin da kai ka raya daren, ko da raka'a biyu kai a cikin wannan daren ka sallame, ka raya shi, kana cikin wanda suka raya wannan daren. Tasbihi kuma ko guda uku kai da wannan niyyar raya wannan daren, ka raya shi. Sai dai kasancewa wanda ya da yawa ba ɗaya kuke ba. Daga Allah taimake mu akan wannan ainihin dare da ke gabanmu mai albarka. Sannan a magana wadda ke mai faɗi ita ce a maganar ta shayi abin da ya shayi layya. To alhamdulillahi, layya ibada ce, ba al'ada ba ce ba, ba al'amarin gasa ba ne ba, ibada ce wadda Allah ta'ala ya umarci manzan Allah da ya yi, manzan Allah ya sunanta mu. Duk da wannan surai, ko a ce wannan ayoyi guda uku na wannan suratu ina bainaka, sun sauka ne a Makka, amma duk malaman duniya idan za su kawo maganar abin da ya shafi layya, to kuma suna ƙara maimaici akan wannan sura: inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar, fasalli li rabbika wanhar. Mafi yawan malaman duniya sun tafi akan cewa sallar idi ake ne. Kai sallar idi ya Rasulullahi, ka soke abin yankanka. Nan wanhar bi ma'ana wasba, ka yanka, domin manzon Allah ya da amincin Allah ya yanka abin laye, amma ba su ja manzon Allah bai laye da raƙumi ba, bai laye da shanuwa ba. Manzon Allah ya yi laye da abin da ya komi lada wurin layya, shine rago. Rago ya yi bijimin sa wanda za ka so miliyan 2. Rago ya yi shi matsayi wurin Allah, ya yi katakoran raƙumin da za ka so amale ko nawa zai kai, rago ya yi shi. A wannan ranar babu abun da ya kai rago, tunkiya, ɗan akuya, akuya, sannan sai a dawo sa, shanuwa, sannan sai a dawo raƙumi, raƙuma. Kaga raƙumi da raƙuma su ne baya akan abin da ya shahi layya. Amma abin da ya shahi hadaya kuma, shi kuma na ana son yawan nama, kuma raƙumi, raƙuma, sa, sanuwa, rago, tinkiya, akuya, ɗan akuya, akuya. Kaga sai abin ya zo da akasi. To shi yasa da Allah ta'ala so kuma manzon Allah wannan sura, bayan abin da ya biyo wannan sura ya biyo, wanda shine dalilin saukar sura, amma ba shi ba ne za mu yi bayani akai. Za mu yi bayani akai abin da Allah ya umarci manzon Allah a cikin wannan, da manzon Allah Allah ya sabka mashi da inna a'tainaka al-kautsar, ya Rasulullahi, mun baka al-kautsar. Abin da ke al-kautsar alkhairi mai yawa kawai, ba tafkin alkautsar kawai ba, alheri mai yawa. Da haka fasalli li rabbika, ya Rasulullahi, kai sallar idi. Kuma sallar idi, sallar yawmul adha, ranar babbar sallar da muke cewa, wanhar, ka soke abin yankan ka ya Rasulullah. Kaga wannan umarni ne daga Allah, amma manzon Allah gida da amincin Allah da tashi mamu umarni ya ce ku yi layya. Sai malaman duniya suka ce to tunda manzon Allah ya bayar da umarni na yin layya, amma ana ganin cewa wanda bai layya ba yana da laifi, domin wani hadisin ya inganta cewa manzo Allah cewa man kana lahu si'atun wa lam yudhi fala yaqrabanna musallana. Duk mutumin da ke da arziki amma bai layya ba, yana da wadatar da zai layya amma bai layya ba, to kada ya sake zo masallacin idi. To wannan a ce layya ta tabbata kan mutum, to malamai na furu'a na musulunci sun yi bayanai da yawa. Na farko, ita layya tana tabbata ne kan mutum musulmi, ba maganan kawuri. Abu na biyu, ɗa, banda bawa. Ɗan nan babba ko ƙarami, mace ko namiji.
Ba wai lalle ba ne sai mai aure, ba wai aure ba ne layya. Ko yaro ne maraya, in yana da kuɗi akawun da yawa, a ɗebo kuɗin shi a so mai abin layya a mai, ba laifi ba ne ba. An tambayi Imamu na Maliku, an ce ya Imamu, ga maraya an bari, amma dinari 30 baban shi ya mutu ya ban mashi, kuma ga lokacin layya ya yi. Maliku ce a ɗebo kuɗin cikin wannan dinari 30 a so mai abin layya a mai layya, Allah shine mai arziki. Kaga hatta maraya, da haka wanda ke da maraya wurin shi, in ya ɗebo kuɗin maraya ya yi ma marayan layya, bai laifi ba, ba laifi ne ba. Sai dai wane ne zai yi layya? Mutumin da aka ce zai yi layya, mutumin da yana da wadatar da abin da ya saya ya yanka har shekarar ta dawo ba zai buƙaci shi ba. Misali, mutumin da Allah ya ma arziki, ya yi ƙarfin abinci, ya yi ƙarfin sutura, ya yi ƙarfin mazauni, ba haya yake biya ba, duk wasu hidindimu na dole na rayuwar shi ya fi ƙarfin su, to shi ne ake nema da ya layya. Amma da mutumin da hidimar rayuwar shi ta yi ƙarfin shi, to ba lalle ba a tabbatar mai da layya kanshi ba, amma in yayi, wallahi alhamdu, amma ba a daine mai ba, ba a nemai da lalle ya layya ba. Duk mutumin da ya san idan an kasa ake in ya sa kuɗi ya so abin layya ya yanke, bayan wata ɗaya ko wata biyu ko ‘yan kwanaki kuma zai da tsuwa, ina zai samu abin da zai ba ɗiyan shi, abin da zai ba ɗiyan shi, ko abin da zai ci da matar shi, ko abin da zai ciyar da kanshi, ko abin zai biya haya na mazaunin shi, to layya ba ta ɗibe shi. Amma duk mutumin da ke da arzikin da, domin muna da wani abu, sai ka ga mutum yana da hilaye amma bai layya. Ba haka ba ne? Yana da gonaki amma bai layya. Da an magana ce na ga abin layya. To yanzu idan aka maka mutum kotu wurin alƙali, ya ga lalle ba makawa gidan yari zai je, ana bin shi wasu kuɗi, hilin shi ba daga zai sai da ba, dan ne ya biya ba shi ko? To shi ma wannan hilin da kake da shi, shari'a tana kallon shi kuma tana kallon abin da ke kanka na layya. Har idan dai in ka saida shi za ka so abin layya kuma ka shekara lahiya ba wata matsala, to ka saida shi kai layya, ka saida wannan hilin kai layya. Dan muna ɗaukar layya al'amari na abu al'amari ƙaramin al'amari, mun rena al'amarin layya. To layya lamarin ta ba ƙarami ba ne ba. Wallahi wanda bai layya zai yi nadama ranar gobe kiyama in ya ga ladan masu layya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa duk mutumin da ya yanka abun layya, kamun jinin da ka yanka ya kai ƙasa, to Allah sai ya gafarta ma zunubanka. Sannan wannan dabba da ka yanka, gashinta da ƙahoninta da kowatanta, duk Allah zai tattara ya baka ladar su. Yanzu in baka yi baka samu? To me yasa muka rena lamarin layya? Mun ɗauki layya wai kawai sai mai kuɗi. Duk abin da ka san za ka iya saidawa idan matsala ta same ka, kai maganin wannan matsalar. To kana iya saida shi kai layya in dai shekarar taka ba za ka shiga cikin matsala ba kai kuma. To da haka lalle ne mu kula da al'amarin layyan nan, kuma idan za mu yi don Allah, kuma mu ainihin tsarkake zuciyarmu, kada mu yi dan a cewa na yayi, dan a cewa na yayi. Ka yi mubahati, ka sai ragon da hankali ya wuce a ce wani ya yanka ragon dubu kaza ko 100,000 kaza. Idan dan alfahari kai wannan, Baka da wani matsayi wurin Allah. Wanda ya yanka ɗan akuya ya yanka. Amma idan shi ma ka sayi mai tsadai dan neman lada a wurin Allah, ka yanka ma Allah kyakkyawa, to shi ma kana da lada wurin Allah. Kaga kenan wani abu ne wanda ba wanda ya san wanda ya dan Allah sai shi Allah. To amma wani abu ne wanda dole ne a faɗa dan kada mutum ya rudu ya je abin da kuma zai yi asara. To da haka idan mutum zai layya, an so ga wanda zai layya, mandubi ne a lokacin da zai layya, in wata ya kama tun daga 1 har ya zuwa 10 ga wata, to an so ga mutum kada ya aski, kada ya yanke akaiwa da abin da ya kama da wannan, an so gare shi ne, mandubi ne. An so. So ake sai ka yanka layyaka, sannan ka je kai ma ka yanke wannan akaihun, ka yanke wannan, ka aske wannan gashin, sai kai kama da mai yin hadaya a can Mina. An so gare ka. Amma wanda kuma ya yi askin shi, ya yi abin nan ɗin shi, daga baya kuma abin ya zo bai sa ran zai samu ba, to fa alhamdulillah iya ainihin nasuwa da abin da ya yi. Amma mandubi ne, ba dole ba ne. Mandubi ne, ba dole ba ne ba, wani ba ne, nudiba, an so ne. Ba wai lalle ba ne dole, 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 a'a, mandubi ne ga wanda Allah ta'ala ya ba iko. Kuma da yawa mutum zai yi ƙudurin aikin alkhairi, amma Allah bai nuna mai abu ba. An so ga magada, idan mai gida ko mata ko miji ko wani ya sai abun layya, ya turke ce wannan na layya ne, kuma bai ga ranar sallah ba, Allah ya shi rayuwar shi, an so wannan abun a yanka shi. Kada a ce ya zama kayan gado, an so ne a yanka. Ka san da yawa haka na afkuwa. In ma ko har mutum ya yanke abin layya shi, kamun a heɗe kuma Allah ya anshi rayuwar shi, to nan kuma hukuncin kayan layya ne. Ba maganan a ce kuma a je a saida ma wani bareji a raba kuɗi. Sannan da kwai nau'in dabbobi wanda idan mutum ya yi layya da su, layya shi ba ta yi ba. Da kwai nau'in dabbobin da idan ka yi layya da su, e, layya ka ta yi, amma da kwai karhanci. Na farko, mutum ba zai layya da dabba gurguwa ba, ita ake ce ma al'arja, wanda in tana tahiya za a iya gane wannan gurguwar dabba ce. Ba a layya da gurguwar dabba. Ba a layya da gurguwar dabba. Gurguwar rago ne, ko gurguwar tunkiya ce, ko gurguwar ɗan akuya ne, ko gurguwar akuya ce, ko abin da ya sama, in dai tana tsangalawa, tana tsangalawa, to ba ta isa a layya da ita. Sannan ba a layya da dabba wadda ke ainihin ajfa, busassa, kyamusassa, ramamma, wadda ta ƙare ƙaf kamar ƙaranga. Ka ce ai gwanda dai a yanka mu ma kada a ce ba mu ba. Wai ka yi zuru, abin da ake ce ma ka yi zuru. Ka yi zuru. Abu kamar ƙaranga a ce a yanka shi. To in dai busassa ce, babu komai cikinta, ba matsi ko kaɗan, to nan ba ta isa ba ko ka yanka, to sunanta shatu lahmin. Shatu lahmin, kawai ka ci nama ba kai layya ba. Haka nan ba a layya da jarba. Abin da ke jarba, dabba wadda take mai ƙazuwa, duk cikin ta ƙuraje ne. Kai in baka sani ba, ai lindawa sun sani. Dabba mai ƙazuwa, yadda ka san ɗan adam na ƙazuwa, in mutum na ƙazuwa ya za a ga jikin shi kace kace. To ita ma wannan dabbai haka wata take, ko ina ƙuraje ne. Ita ma wannan dabbai ba a layya da ita. Ba a layya da aura, dabba mai ido ɗaya. To ina ga makauniya?
Mai ido ɗaya, ko da ga surar idon aje, amma idon baya gani, to ba a layya da ita. To alhamdulillah, muna maganan to, me shi ya ba da?
Jini da ake buƙata.
To alhamdulillah, alhamdulillah, da kwai ana neman, da kwai asibiti tana hanyar Ƙofar Soro ko? Suna neman ina ne? Shin su za a ba jini ko su za su ba da jini? Su za a ba jini? Su za a ke za su ba da jini? To alhamdulillah. Alhamdulillah, da kwai bayin Allah ƴan uwanmu wanda ke cikin lalura ta jini. Da yawa za ka ga mutum an kai shi asibiti bai da jini kuma bai da mai ba da jini. Wani kuma na nan jini mai yawa. To da Allah da Annabi wanda ya san ya abun nan, ya kimtsa, ya shirya, ana neman taimako, ya je ba da jini dan Allah ranar Laraba a wani a nan Ƙofar Soro ko? Tun daga ƙarfe 8 na safiya zuwa ƙarfe 5, wanda Allah ta'ala ya san yana da ƙoshin lafiya, ya je taimaka ma 'yan uwa. In taimako ne, ceton rai ne. Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ya taimake mu. Alhamdulillah, muna maganan jarba, ita ce mai katsuwa, ita ma idan tana da wannan ƙurajen kaca-kaca jikinta ba ta layya. Haka nan da kwai bashma. Bashma ita ce wadda ke ta kumbure, ta yi sasur, ta kumbure, kaga ai kumburi cuta ce. Amma malamai suka ce in ba ta yi zawo ba, ta zawo ta ƙila abin da ya sanya ta kumburin. Amma in tana sasur ɗin nan ta kumbure, to ita ma ba ta layya. Sannan dabba wacce take mahaukaciya, ba ta da hankali. Yadda kaga mutane ba su da hankali, da kwai dabbobi marasa hankali. To duk dabbar da ba ta da hankali, mahaukaciyar dabba, ba a layya da ita. To malamai suka ce to ya za a gane mahaukaciyar rago ko mahaukaciyar tunkiya ko akuya ko shanuwa ko abin da ya kama da wannan? A'a, ta riƙa yin wasu ɗabi'u irin ɗabi'un da ba na dabbobi ba. Kamar yanzu akuya ko tunkiya ko wani ita zo ta iske an dafa nama, ta zo ta wawura ta cika bakinta ta canye. Haka akuya ai ciyawa aka sani tana ci, hakin gyaɗa. To irin waɗannan ɗabi'u ana iya gane wannan dabbai mahaukaciya ce. To dabba mahaukaciya ba ta layya. Haka nan wadda take zamo maksuratul qarn in kana yadami, wadda take karyayyen ƙaho, ƙashinta ya kare, in dai ƙahon na jini, in yana jini, to shi ka wannan wurin dole sai an yi takatsantsan idan za a kada layyar dabba, dabban layya, to a bi a hankali a kada ta. Kada ka sanya wani mai ƙarfi ya ɗauki ragon ka ya buga da ƙasa, da an samu matsala an karya wannan ƙahon wurin kada shi, to ba wanda ya kai ba, ba layya kai ba. Kawai shatu lahamin ce ka ci, dabba ce ta nama ka ci. Da haka idan a tabbatar da cewa ko dabba ce, ainihin a kyautata kwantar da ita cikin ruwan sanyi ba tare da an wulaƙanta ta ba ko an tozarta ta ko an wahalar da ita. Saboda gudu kada wani aibi ya faru a lokacin yankanta. Da yawa mutum zai iya ɗaga dabba ya buga da ƙasa, Tana yiwuwa ana iya dacewa da ko wani tsinke ko wani ƙarhe a wurin ya cika mata ido, ya fida mata ido, shi kenan ba ta layya. In ƙahon ta ya kare, ba ta layya. Da abin da ya kama da wannan, to wajibi ne wannan mu kula da shi. Sannan dabbar da take batara kwata-kwata ba ta da wuciya, wuciyar ta ta yanke, ta dace, in ma haka take ko illa ta jawo aka samu haka, to shi ma wannan dabbai ba ta layya, ba ta layya. Haka nan dabba bakhra, mai warin baki, da ta yi kuka a ji wani irin wari ya taso a bakinta, ita ma wannan dabbai ba ta layya. Haka nan dabba wadda take bebiya, yadda kaga mutane na kurame da kwai kuramen dabbobi, to ita ma dabba wadda ke bebiya, wadda ba ta ji kwata-kwata, ba ta ji kwata-kwata, kamar da ɗan adam yake za ka samu bebe, to in an samu irin waɗannan dabbobin, shi ma dukkan dabba ba ta layya. Haka nan dabba wadda ke maƙaduwatul uzun, kunnen ta yankakke ne gaba ɗaya, shi ma ba ta layya. Haka nan dabba da aka tsarge ma kunne duka, kunnen duka an tsarge shi gaba ɗaya, shi ma ba ta layya. Sai dai abin da ake rangwame, in tsargai ba ta wuce sulusi ba, sulusi, to wannan ya halitta a iya layya da ita. Ko dabba take ne muƙabala, daga nan gabanta kunnen ta ya ɗan tsargo, a iya layya da ita akan karhanci. Ko dabba ta zama mudabara, daga nan bayanta aka tsargo kunnenta, ba laifi, a iya layya da ita. Ko dabba ta zama mustadira, tsakiyar ta kunnenta ya huje, shi ma babu laifi, a iya layya da ita. To hukunce hukuncen layya, yan uwa, hukunci ne mai faɗin gaske. Duk abin da mutum ya ji bai natsu ba da shi in zai layya, to kar ya sake ya yanka abun layya face ya je ya tuntubi malamai, ya tambaye su hukuncin abin da Allah ta'ala ya ɗora a kan shi, domin wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fi. Da fatan Allah ya ba mu lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya, Allah ya zama da ƙasar mu lahiya, alhurma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da kwai yan uwa da yawa wanda ke buƙata addu'o'i, da ko ta baiwa Allah da aka ce an ɗauke, to muna roƙon Allah, Allah ka bayyanar da ita. Da kwai yan uwa masu matsaloli daban-daban, Ubangiji Allah ainihin ya ainihin maidota. Da ko wani bawan Allah da ya sanya wani al'amari na alkhairi gaban shi, to Ubangiji Allah ya biya mai bukatun shi. Sannan wannan tsadan da muke fama da ita, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah dan alhurman manzon Allah, Allah ka janye mu wannan musiba. Allah dan alhurman manzon Allah, Allah ka janye mu wannan musiba, Allah ka janye mu wannan musiba, Allah ka janye mu wannan musiba dan alhurman manzon Allah. Allah ji kan uwayenmu, Allah ji kan malamanmu, Allah ya saka mu malamanmu da uwayenmu da alkhairi. Akwai dan uwan dan uwa na Allah da ya rasu jiya, muna roƙon addu'a wurin bayan Allah, Malam Tanimu Dari, Allah Ubangiji ji kanshi, mu karanta mai kul wallahu kafa uku, Allah ya kai mai abin da ainihin a cikin kabarin shi, da uwayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu. Bisir alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.